'Yan uwa, barka da warhaka. Allah ya yau za mu koya muku yadda ake yanka breast cut, wanda wasu suna kiran shi shoulder dart, wasu kuma su kira shi shoulder breast cut. Duk da wannan bidiyon mun yi shi a baya, so amma 'yan uwa suna ta requesting ya ake yanka breast cut, ya ake yanka breast cut, ko maybe saboda title ɗin bidiyon ba mu saka yadda ake yanka breast cut direct ba, mun sa yadda ake yanka riga peplum. So part 1 ɗin wannan bidiyon shine wannan yankan. Duk da yankan breast cut kala-kala ne, in Allah ya yarda za mu koya muku dukansu, amma so za mu fara da wannan wanda kusan zan ce shine ya fi sauƙi kan sauran duka. So kamar yadda kuke gani, wannan yadi ɗaya ne na yi amfani na yanka. Na cire yadi ɗaya, that is kusan 18 inches kenan. So bayan na cire yadi ɗaya, za ku ga sai na ninka shi biyu. So abin da za ku yanzu bayan kun cire yadi ɗaya, ba wai standard ba ne, ya danganta da jiki, faɗin mai kayan, ya bust ɗinta yake. So wannan bust ɗinta kawai dai na dai cire yadi ɗayan zai fi sauƙi ne a yi muku bayani. Bust ɗin mai wannan kayan 34 ne, ba ta da jiki sosai, 34 ne. Sai waist ɗinta, ko in ce under bust ɗinta, shi kuma 29 ne. So measurement ɗin da za mu yi amfani da shi kenan domin yankan irin wannan kayan. Measurement ɗin da mutum zai buƙata, yawa domin yanka irin wannan yankan, measurement ɗin da mutum ke buƙata shine yana buƙatar measurement ɗin shoulder. So wannan shoulder ta ba ta da faɗi, shoulder ta 13 ne, za mu sa mata 13. Sai bust ɗinta na ce muku 34. So sai under bust ɗinta shi kuma 29. Tsawon rigan gaba ɗaya, duk da tunda peplum ne, tsawon rigan shi kuma length ɗinta 20, bari mu sa mata 23. So half length ɗin, shi half length ɗin kamun flare ɗin kenan, mun sa shi half length, shi kuma 13 ne. So sannan still kuna buƙatar shoulder to bust, shi kuma wannan nata 10, za mu sa mata 10. So shoulder to under bust ɗin, ko kuma mu ce shoulder to half length ɗin, shine nan 13. Shi kuma wannan shoulder to bust ɗinta kenan. So still za mu iya ɗaukan measurement ɗin shoulder to under bust ɗin. So shi wannan za mu iya ɗauka, amma kuma half length ɗin za mu iya amfani da shi a matsayin wannan, saboda wasu flare ɗin suna farawa immediately after bust ɗin ne, wasu kuma suna ɗan sauka. So it depend da irin style ɗin da za ku yi ko kuma irin wanda mai kayan ta buƙata. So yanzu za mu fara. Farko za ku buƙaci chalk, tailor's chalk ya fi, shine kamar something like this. Sannan sai ruler. So farko za ku ja layi haka, kamar haka, straight line. Na so a ce chalk ɗin ba fari ba ne saboda ya fito, amma zan yi ƙoƙari in zana da kyau. So bayan kun zana layi kamar haka, so sai ku auna half length ɗin. Half length ɗinta mun ce 13 ne, Ne. So muna buƙatar mu ƙara inci 1 saboda ɗinkin sama da zai fita rabin inci da kuma ɗinkin ƙasa da zai fita rabin inci. So still bayan wannan, idan aka yi irin wannan shoulder dart ɗin, so za ku ga bayan kun yanka, kun ɗinka gefen na gefen, so yana zoɓawa, yana zoɓawa da irin inci 1 ko kuma bai kai inci 1. So domin ku avoiding ɗin wannan mistake ɗin, wasu wannan ba komai ba ne, ana sa shi still. To amma still dai wannan rabin ko inci 1n da zai fita zai zoɓa haka, ku yanke daga baya, za ka iya ƙara shi tun daga nan. So bayan ka ƙara 1 inches na ɗinkin sama da na ƙasa da zai fita a half length 13 kenan, ya koma 14. So sai ka ƙara wannan incin da zai fita na nan gefen. So zan ƙara kawai rabin inci. So kun gani ya zama 14 and half, 14 and half kenan. So in na auna 14 and half, sai in yi amfani da rula na, sai in zana layi haka. Amfani da rula in zana layi kamar haka. So bayan nan sai measurement ɗinta, shoulder to bust, wato daga shoulder zuwa asalin breast point ɗin. Sai ku gwada shi 10 ne, sai ka ƙara rabin inci saboda idan an yi ɗinki a nan rabi zai fita, so zai koma 10 ɗin shi kenan. Sai ku ja layi daidai wurin haka. Daga nan a wurin shoulder ɗin zan auna 7, 6, shi ma ba standard ba ne, wasu na sa 7. Nan asalin gurin breast cup ɗin, wannan shi ne faɗin breast cut ɗin, faɗin shi breast to breast kenan. So abin da zai faru, ina son ya zama 8 ne. So ina son ya zama 8, so tunda a ninke yake zai zama 4 zan sa. So da kuma ɗinkin da zai fita a nan gurin, to zan saka 4 and half, 4 and half, sai in yi marking haka. Nan gurin kuma sai in sa 4, rabin inci kawai zan rage. So abin da zan yi bayan haka kawai sai in ja layi haka. Sai shi ma wannan layin extending ɗin shi in haɗa shi da wannan haka. So bayan kun yi haka, so yanzu sai faɗin nan. Nan shine tsakiyan asalin shoulder to bust. So za ku iya sa nan zai iya zama, ku gwada 2 and half, tunda wannan ba ta da jiki sosai, 2 and half, nan ma 2 and half. Sai ku yi layi haka, haka. A nan ƙasa zan gwada inci 2, inci 2, sai in jawo shi straight. Nan shine under bust ɗin kenan. Sai in ba da shape kamar haka. A nan sama shi ma zan gwada inci 2 haka, in yi marking. So sai in tafi, sai in ba da shape ɗin shi haka. Sai in ba da shape haka. So kun ga mun fitar da shape ɗin breast cup ɗin kenan, mun fitar da tsakiya, so nan kuma gefen. To yanzu kamun mu fitar da sauran measurement ɗin, za mu yanka waɗannan layukan da muka zazzana.
Gani yanzu na riga na yanka, na fitar da shape ɗin wurin breast cup, ga kuma gefen. So yanzu abin da za ku yi bayan kun yi haka, so sai ka ɗauka wannan kawai, sai ka ɗaura shi a nan gurin, ɗaura shi a nan. So yanzu ne za ka fara taking ɗin measurement ɗin kayan. So shoulder ta mun ce 13 ne, za mu sa mata 13. So za ku gwada 13 a haka. Sai mu ƙara inci 1, za mu ƙara inci 1 haka, saboda idan aka haɗa nan gurin rabin inci zai fita a nan, rabi zai fita. So shoulder ya rage, to sai mu ƙara wanda ya rage a nan. Sannan kuma ta wurin hannun shi ma ai in an ɗinka rabin inci zai fita. So sai mu ƙara wannan rabin incin. Ya zama dai idan kun gwada shoulder ku haka 13, 13, so inci 1.5 gaba ɗaya za ku ƙara a nan. Sai tsayin armhole, wato gurin hannun, sai ku gwada inci 7.5, 7.5 na wannan nata kenan, ba standard ba ne, ya danganta da girman mai kaya. Amma wannan nata 7.5, yawanci bai wuce 8 ma. So masu ɗan jiki sosai shine yake kai 9 ya fi haka kuma. Sai ku ja layi, sai ku zo ku zana straight line, straight line haka. So bayan kun zana straight line, to yanzu za ku ɗauka measurement ɗin bust ɗin a daidai wannan layin nan ta wurin armhole ɗin kenan. So 34 idan aka raba shi biyu zai zama 17, in aka raba 17 biyu zai zama 8.5. So za mu sa 8.5 a nan, gwada 8.5. Daga nan sai ka ƙara allowance, ya danganta da yadda kake so. Amma a wannan zan ƙara inci 2.5, 2.5 haka. So sai measurement ɗin under bust ɗin, shi kuma 29 ne. So 29 idan aka raba shi huɗu, in aka raba 29 huɗu zai ba mu wurin 7.25 kenan. So za ku sa 7.25 ku yi marking. A nan gurin akwai abin da za ku yake faruwa, ba kamar yadda muka sa nan measurement ɗin ba muka ƙara inci 2.5 allowance. A nan gurin bayan allowance, nan gurin rabi za su fita. Shi nan ba mu ƙara ba saboda muna da wannan allowance ɗin nan kenan. So nan za mu ƙara inci 1 farko, inci 1 na wani half half inches da za su fita a nan. So kamun sai mu zo mu ƙara allowance ɗinmu, sai mu sa shi haka. In muka ƙara allowance ɗin, sai kawai sai mu zo mu haɗa, mu zana shape, ja shi daidai, yi connecting ɗinsu. So yanzu za mu zana shape ɗin armhole. Shape ɗin armhole, daga nan shoulder za ka ɗan shigo rabin inci haka ta tsakiya, ta tsakiya zai ɗan shigo rabin inci haka. Ba wai straight ba ne kawai, a'a, zai taho ta tsakiya. Daga nan sai ka ba da shape ɗin asalin wurin armhole ɗin haka. So yanzu shi kenan, mun riga mun fitar da measurement ɗin, yanzu za mu yanka. Shikenan, mun gama yanka shoulder breast cut. So wannan gaban kenan. Abin da za mu yi a yankan bayan, kawai za mu janyo sauran yadin kamar haka, sai mu shimfiɗa wannan. Yankan bayan riga kala-kala ne. Wasu ba sa son ya yi pieces pieces, daga baya za su zo su yi dart kawai.
So amma idan ba ka son ka yi wancan, kawai za ka zo ka shimfiɗa wannan ne, sai ka fitar da wurin breast cut ɗin, shape ɗin breast cut ɗin a baya. So a nan mun shimfiɗa, za mu bar wurin zip, za mu bar wurin da za mu sa zip a bayan kamar inci 1 haka da rabi, bar inci 1 da rabi. To amma still akwai wani abu da yawancin teloli ba sa yi ko ba san shi ba. Shape ɗin bayan mutum ba straight ba ne. Shape ɗin bayan mutum ba straight ba ne, yana da wani curve da yake da shi haka. To yawancin teloli ba sa fitar da shi. Shi ne za ka ga idan mace ta sa kaya, zip ɗin yana tattarewa saboda an kawai sa zip ɗin straight, amma ba straight ba ne, yana da wani shape haka. To shi ne za ka ba da shape ɗin kamar haka, kamar haka. Asalin shape ɗin baya ke. So za ku ga ba mu yanka wuya ba, ba zan yanka wuyan wannan kayan ba saboda kayan off shoulder ne. Da a ce ba off shoulder ba ne, irin round neck ne ko V neck, zan iya gwadawa kawai in sa in ina son faɗin shi ya zama 9, sai in gwada 8. Zurfin shi nawa nake so? In ina son zurfin shi ya zama 5 ne, sai in gwada kamar 4.5, saboda in na yi zo sa lining zai ƙara zurfi. So bayan kun yi shaping ɗin nan gurin, za ku iya indicating alamar nan gurin wuya ko mene haka. Sai kawai ku bi shape ɗin kawai wannan ku yanka. Ku bi shape ɗin shi kawai ku yanka kamar haka. Ku bi shape ɗin kawai ku yayyanka. Yawwa, yanzu bayan kun yayyanka, kun bi shape ɗin kun yanka. So yanzu wannan shine na gaban. Wannan shine na gaban. Ga gaban rigar mu nan. So bayan riga kuma yanzu abin da kawai za ku yi, za ka iya ɗaura shi haka. Kawai haka, sai ka cire wurin breast cut ɗin. Daga nan kenan. Shi kenan, yanzu bayan rigan kenan. Da dart ɗin shi da komai ya fita a jikin shi. Ba ka da buƙatar yin wani dart, kawai haɗe nan za ku. So shi ne wannan yanda ake yanka shoulder dart. Wasu su ce shoulder breast cut. So nan gaba in Allah ya yarda za mu yi yanda ake yanka princess cut, wanda shi ne yawanci yake ba su wuya. Za mu yi shi har mu zo.